إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Asabar, wanda take 18 ga watan 2, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 1 ga watan 8, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi na Usulus Salasa da kuma Shuruɗus Sala, wannan karatu yana gudana ne a wannan masallaci wanda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a bayan gidan kaji a babban birnin Lafiyar Kwatan jihar Nasarawa, wanda a satin da ya gabata mun ƙara shi Usulus Salasa. Insha Allah yau za mu tashi Shuruɗus Sala. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan mun faɗa bisa kuskure. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba da ikon wanda ya gano kuskuren yi mana gyara. Malai ce shuruɗin sala, sharuɗoɗin sallah. In an ce sharuɗoɗin sallah, wanda sallah ba zai kanka mai inganta ba sai an cika wa'innan sharuɗoɗi ɗin. Kamar yadda muka sani, akwai farillan sallah. Farillan sallah, misali mutum zai bai ɓaci ba sai ya kawo wata raka'a a maimakon wannan farilla da ya tawaye ɗin, sannan kuma sai su jira ƙabli. To amma wayannan shuruɗin sala ɗin, in aka rasa ɗaya daga ciki, sallah ya lalace ne gaba ɗaya. Na mala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kamar yadda muka sani, ya tabbata hadisi hasan, manzo Allah ce kullu amri zibalin, duk wani abu mai yankakken albarka ne in ba a fara da ambaton Allah ba. Sai yasa ma in da ka fita daga gida da ka ambaci suna Allah, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. In ka dawo daga gida ma da ka ambaci suna Allah, ka ce bismillahi walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Duk abin da za ka yi, in baka tuna Allah ka ambaci suna Allah ciki ba, manzo Allah ce mai yankakken albarka ne. Duk da hadisi akwai malaman da suna ganin yana da wasu matsaloli a isnadinsa, amma dai hadisi ne hasan. Malaci ar-Rahman, shi Allah din mai rahama. Kaman ka ce na fara da sunan Allah, ina neman agajin Allah ya agaza min da rahamansa, ar-Rahim, da jin kai ɗinsa. Malaci shuruɗin salati tis'atun, sharaɗoɗin sallah guda tara ne. In mutum ya rasa ɗaya daga ciki, babu sallah.
Na farko al-Islam, musulunci. In kafiri ya sallah ko ya yi yadda musulmi suke, babu sallah. Saboda me yasa? Sharaɗin a karɓi sallan shine musulunci. To shi kuma yana yin addini da ba musulunci ba, kuma addini karɓaɓɓe a gurin Allah shine musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Don haka sharaɗin karɓan sallah sai mutum musulmi ne, domin bayan kalman shahada me biyo baya? Sallah. Sai sa ma Malam Muhammad bin Abdul Wahab, Allah shi masa rahama, ya fara mana da mai aƙida. Aƙida shine mutum ya gyara tauhidinsa, bi ma'ana ya inganta tauhidinsa. Sai saka bayan da muka yi bayani a satin da ya gabata, duk malamai ko mafiya yawan malamai da su rubuta littafi, to suna farawa da tauhidi. Kamar yadda muka yi bayani, babban malami Abdurrahman Al-Akhdari shi ma ya fara tauhidi ne ko? Awwal ma yajibu alal mukallaf tasihu imani ko? Farko abin da ya zama wajibi akan baligi shine inganta imaninsa. Sai sa mai Kurɗubi ma ce fa alam anna awwalul wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi ko? Haka ne ko? Kaga shi ma fara mai da tauhidi. Mai risala shi ma mai fara da shi tauhidi. Babu ma taddaku bil alsinatu wa ta'taqid bil afidatu. Duk mutumin da ya rayu babu tauhidi, duk sallansa Allah bai so. Amma mutum ya rayu da tauhidi, to ko da ya aikata wasu laifuffuka wanda ba su kai ba shirka ba ne, to idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, ranar alkiyama zai ce masa ya je aljanna. Sai yasa da aga da yawa muna ta maganganu akan tauhidi, wanda ce haba, shekara nawa ana magana kan tauhidi? A'a, tauhidi shine abu mai muhimmanci. In babu tauhidi babu ba mutum, babu ibada. Sai yasa manzon Allah ya ɗauki shekara 13 manzon Allah yana karanta da tauhidi. Isa da aka ga wani da ya ce to kawai a bar kowa mana, kawai kowa ya addini da ya fahimta. A'a, akwai hikimomin aiko annabawa, shine su tabbatar da me? Bautan Allah shi kadai. Allah subhanahu wataala ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut ko? Kowane manzo ana turo shi ne ya gwada mutane na su bauta ma Allah kuma su nisanci bautan duk abin da ba Allah ba. Don da iya samun wasu da ce wai dole sai mutane sun musulunta, wanda ba musulunci. A ba dole, amma wa'azi dole ayi wa'azi, wanda Allah ya fi sa ya gane zai gane. Wannan kuma shine aikin annaba. Duk wanda ya izgili ma mai wa'azi ma wanda ba musulmai ba su fahimci addinin musulunci, ya izgili ne ma annabi kuma ya bar musulunci. Ya kamata mu fahimci wannan. Na ma da ce wal aqlu, sannan hankali. In mahaukaci ya sallah, babu sallah. Mahaukaci in yayi sallah, bayi da sallah. Haukan ya sababanta ma kansa ne ko kuma wanda ba sababanta ma kansa yi ba. Akwai haukan da mutum da ya sababanta ma kansa, shine lafiyarsa kalau ya je sha solution, ko ya je sha giracu, ko ya je sha nobat, ko ya je sha totolin overdose, ko ya sha emzolin overdose. In ya sababanta ma kansa hauka, to malamai suka ce duk sallan da ya same shi a cikin wannan hauka din, in ya warke sai ya biya. Amma malamai suka ce idan hauka ka kawai ya same shi ne, ba zai biya ba. Kuma shine zance mafi inganci. Ina ba don fahimta. To sallah, idan mahaukaci ya sallah, babu sallah. Ya saboda ƙa'idan mutum ya sallah kawai sai yana da hankali, ya san abin da yake yi. Na'am, mala ce wata mis sane zama mayyizi, ya iya bambance fari da baki. Kuma da mu zo makaranta hadisi, haddinsa shekara 7, iyakacinsa shekara 7.
In mutum ya kai shekara 7, manzo Allah ya ce a umurce shi da sallah ko? Saboda me? Ya iya bambance fari da baki. Kaga mutum ya samu tarbiyya mai kyau, Allah ya taimaki iyayensa suka bai tarbiyya, daga shekara 7 ya iya sallah, a shekara 7 ya iya karatun Alkur'ani. Sai na huɗu, raf'ul hadasi, ɗaukewan hadasi. Ka yi boli, to ba za ka yi sallah ya karɓu ba sai ka yi tsarki kuma ka yi alola. Ina ba ta mun fahimta. Haka idan ka yi bayan gida, ka yi alola sai ka yi bayan gida, to ko ka je ka yi sallah ba zai karɓu ba sai in ka kawo da wannan hadasin. Ina ba da mun fahimta. Na'am. Mala ce wa izalatun najasa, sannan kuma ka kawo da najasa. Ya zuba a tufafinka ne, a jikinka ne, ba za ka yi sallah, sallah ya karɓu ba. Yana ga cikin sharaɗin karɓan sallah shi da ka gusar da najasa daga jikin mai sallah, daga tufafinsa da wajen da zai yi sallah. Sai na biyar, ai na shida kai ko, sai sitir al'aura, rufe al'aura. In mutum yana da tufafi sai ya sallah tsirara, bai da sallah. Haddin al'auran namiji shine mai daga cibinsa zuwa gwiwoyinsa ko? Sannan kuma in ya sallah dole ya sa riga, sai dan bai da riga. Don manzo Allah ya hana mutum ya sallah kan kafaɗarsa ba komai. Amma idan baka da rigan, ka rasa rigan da za ka yi a lokacin sallah, wanda ya zama lalura. Ad-daruratu kuma me tubihul ma'zurat. Lalura ba yanda ka iya, an ɗaukake maka abin da aka hana ka. Misali, an haramta maka cin mushe ko? Dukkan musulmi haramun ne cin mushe a kansa, har arna ma haramun ne, su sun yi tawaye ne kawai. Ina fatan mun fahimta. To sai mutum ya rasa abincin da zai ci ya rayu, yunwa dai kashe shi, ya nemi abinci ya rasa, yana tafiya cikin dokan daji, ba wani ganyen da zai ci ya rayu, ba wani ‘ya'yan itace da zai ci ya rayu, a guri sahara, kawai sai ya ga mushe, shari'a da masa ya ci. Allah ce faman iḍṭurra ko ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi. Ko farko ayi mai Allah ce hurrimat alaykumul maytatu wad damu wal kaza wal kaza, sai Allah ce faman iḍṭurra, wanda aka buƙatar da shi, ba shi bai buƙata ba, buƙatar da shi aka yi, yunwa ne, ba ganin damar sa ba. Sai Allah ce gaira bagin, ba dan ta'adda, ba ta'addanci yake ba, wala adin, ba kuma zalunci yake ba, ta'addanci yake yi ba. Allah ce to in ya ci wannan wala ithma alaihi, babu laifi a gare shi. Kun ga me lalura ta halatta masa abin da aka haramta masa ko? Sai sa malaman mu na usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya suka gina cewa adolati tuqaddiru bi qadri hago, lalura ana kaddara ta da yanda lalura ya kasance wa mutum. Kana cikin dabi'a, ka rasa abinci, ka rasa abin da zaka cika rayu, ba ƴan ta zo naka cika rayu, kuma alaman yunwa ne kashe ka, sai ka ga mushe, ya halasta ka ci. Amma idan ka ƙara gaba ka ci mushen, ka yi guzuri da mushen saboda kana ganin a gaba ba za ka iya samun abinci ba, to da ka yi gaba sai ka samu abinci, sai ka tona rami ka binne wannan mushe din, saboda me? Ka samu abin da za ka ci ka rayu. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai wa duhulul waqt, sharaɗin sallah samu shigar lokaci. In mutum ya yi sallah lokaci bai shiga ba, babu sallah. Kuma da dama da a ga musamman ladanai a yau, lokacin sallah biyu ana kurakure da yawa: sallan isha'i, sallan asubahi. Ba kowane ladani ba ne yake kawai yake abin da yake zuwa ya je ya duba yaushe ne lokacin sallan isha'i ya yi. Lokacin sallar isha'i yana idan shafaƙi ya ɓuya ko? Shafaƙi shine jaɗin da ƙwallon rana yake bari a yamma in rana ya faɗi na barin wani ja. To idan wannan jan babu shi, farkon lokacin sallar isha'i kenan.
Amma yau ladanai nawa suke dubawa? Ladani nawa ne dai je ya zura ido ma rana a wani ɓangare ta faɗi? Ai kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ko? Allah shine wanda ya halicci mahudan rana biyu da mafaɗanta biyu. Ya rage da mahuda biyu da mafaɗa biyu. Shine a lokacin damina ranan tana fitowa ne ta gabas maso kudu. A lokacin da ba lokacin damina ba tana fitowa ne mai arewa, ai tana fitowa ta gabas maso arewa. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata za ta faɗi a wayannan lokuta ɗin, saboda lokutan yana canzawa. To yanzu lokacin sallar magariba sai ladani ya je ya duba ya ga ga yanda rana ta faɗi. Can idan ya samu kusan awa ɗaya, ina fatan mun fahimta, ko minti 40 ko 50, sai ya je kuma ya sake dubawa ya ga wannan shabakin ya ɓuya. In wannan shabakin ya ɓuya babu shi, yanzu lokacin sallar isha'i ya yi. To amma da dama ladanan mu wasu, ko ka ce masu kiran sallar mu, kawai sun ji wancan masallacin an kira shikenan, ko kuma kawai shi abin da ya alakanta kiran sallarsa shine da kalanda. Yanzu kalanda dai gwada nawa ne, to shikenan zai ci gaba da kiran sallah. Wannan kuskure ne. Ba ana ce a yi amfani da kalanda haramun ba ne, amma a je a duba na zahiri, sai a zo a duba kalanda, in sun yi daidai shikenan. Akwai lokacin da kalanda yana gwada la'asar ƙarfe 4 da wani abu, amma wallahi mun duba a zahiri mun ga la'asar ƙarfe 3 da minti 50 ma yayi. Kaga da wani da mu yi amfani kenan? Da zahiri. Sai sa ka'ida abin da zama dole akan ladanai zama sun san lokutan sallah, kuma su rinka fita bayan lokaci suna duba. Misali, an duba yau lokacin sallah zai yaushe ne farkon lokacinsa, la'asar yaushe ne, magariba yaushe ne, isha'i yaushe ne, asubahi yaushe ne, sai a duba kuma sai a ce to yanzu mun duba mun ga lokacin sallah kaza kaza ne, to yanzu ya daidai da agogo ƙarfe kaza, to yanzu an samu tsawon wata guda ko wata 2, sai a sake fita a duba. Ina ba ta mun fahimta. Haka ma duba wata shi ma haka ilimi ne mai zaman kanshi, kamar yadda shi ma sanin lokuta ilimi ne mai zaman kanshi. Ina ba ta mun fahimta. Amma da damar mu yau muna son kawai mu samu abu a kyauta, ba mu ba da muhimmanci akan ironin, musamman abin da ke da alaƙa da ganin wata da musulunci. Inda yanzu wanda aka tambaye shi me sunan watan yau, watan da muke ciki da musulunci, ba zai iya faɗa maka ba, ba zai faɗa maka ba. Amma da aka tambaye shi yau mun shiga watan me na Turawa, zai faɗa maka. Kuma wannan watan an yi itifaki suna ke gumaka ne, suna ke gumaka ne. Ga sunayen watocinmu na Allah, wanda Allah tun lokacin da ya halicci sama da ƙasa sunayensu kenan. Allah ce inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, ko? Sai Allah ce mai yawman khalaqas samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, watannin nan guda 12 ne. Kuma manzo Allah kuma ya bayyana cikin hadisi al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, ko Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, ko ba shi ya guda 12 ba? Sannan kuma ka san a cikin watannin, domin akwai ibadan da ake yi, ko a watan ɗaya wani ibada ake yi? Tasu'a da Ashura, ko? A nawa ga wata ake yi? A 9 da 10, ko? Sannan kuma a Rabiul Awwal ko a Safar wani ibada ake yi? Akwai azumin Litinin da Alhamis ko babu? Wanda a cikin kowane wata akwai, ko? 11 a 12, a 13, 14, 15, ayyamul biyu, ko? A cikin kowane wata ana yi, ko? Sannan akwai ibadan da ake a cikin Sha'aban, ko? Shine ana azumi, ba duka ba, In ka yi duka ba lada. Manzo Allah ba yin duka. Manzo Allah ma ce in Sha'ban ya zo rabe kar ku yi azumi. Bi ma'ana azumin nafila ku dakata ku yi bukin ɗin Ramadana. Amma da ga a yau da a iya samu a cikin al'ummar manzo Allah ne ba akwai wanda yake azumin Sha'aban, a Rajab cikakke, Sha'aban cikakke, Ramadana ma haka. Aisha kuma tace ba wani watan da manzo Allah yake azumi ga baki ɗaya sai Ramadana. Kuma sai a ce maka akwai azumin tsofi, wai akwai wani ibadan da yake banta da tsofi ko wai sai a ce azumin tsofi, in an gama kuma sai a ce bari a yi sallan tsofi ko? Da sai mu ce da mu matasa sai mu ce to yanzu su tsofaffi sun yi nasu, to yanzu an zo Ramadana namu, su bar mu yi. Ai ba za su yadda ba, ko za su yadda? Yanda dattijo zai yi ibada haka matashi zai yi ibada. Ba bambanci tsakanin sallan tsoho da sallan yaro. Yanzu akwai bambanci tsakanin sallah azahar ɗin tsoho da na yaro? Duka ya raka huɗu da yi ko? Ko da ce tsufa tsoho dan ya tsufa da rage masa ya koma raka uku, ba dai yiwu ba ai ko? Sai yanda dai samu rage kawai shine yanda da ɗan rangwanta masa, in ba da iya tsayuwa ba saboda tsufa sai ya zauna ko? Kaga wannan an rangwanta masa, amma a adadin rako'in da karatun da komai da komai da ruku'in da komai da komai, yanda matashi zai yi haka za. Ashe da wannan za mu iya fahimta, ko ba a ce mana komai dai, a ce ga wani wata wai na azumin tsofi ne, ai ya kamata mu yi dubi ma hadisan mu ga ingancin su. Allah ya sa mu dace. Na mala ce wasu iqbalul qibla, sanar da fuskantar alqibla. Da mala ce mana sharuɗoɗin sallah guda tara ne ko? Guda tara. Na wasu iqbalul qibla, sannan mutum inda yi sallah dole ne shar'i ne fuskanci alƙibla. In ya sani haka kawai sai ki fuskantar alƙibla, ga alƙibla sai fuskanci wani guri, bayi da sallah. Amma idan da mantuwa ne sai ya sallah bai fuskantar alƙibla, bayan ya idar da sallah kawai shi kenan ya zo yana bayani sai ka ci ai ɓangaren da ka fuskanta ba alƙibla ba ne, ba zai biya ba. Sabon manzo Allah ma sun yi haka, manzo Allah bai ce su biya ba. Ina ba ta kuma mutum yana cikin yin sallan ya fuskanci wajen da ba alƙibla ba ne, ashe shi kuma tunaninsa alƙibla, ya cikin sallan sai ne zai ce kai mai sallan nan ba alƙibla ka fuskanta ba, juya ɓangare kaza, sai ka juya ba ta da ka yanke sallan ba. Sabon manzon Allah lokacin da Allah ya saukar da aya a fuskanci masallacinsa mai alfarma, masallacin garin Makka, ai akwai sahabban da suna sallah ma a masallaci suna fuskantar Baitul Maqdis ne, amma kawai ne zo ya ce musu jiya an saukar da Alkur'ani an ce a fuskanci masallacin Allah mai alfarma, sai suka juya, ba sun yanke sallan ba, sallah su bayi ne. Kaga duk wanda zai gwada mana me akwai wani yanayin da in ka shiga ba da saninka ba sai ka fuskanci ɓangaren da ba alƙibla ba, sai da ka idar da sallah ka iya gane cewa ba alƙibla ba ne wannan, ba sai ka sake sallah ba. In kana cikin yi din ne ma ba sai ka yanke ba, sai ka juya in an maka bayani kana cikin sallan yadda zaka fuskanta. Ina ba dan mun fahimta, saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Manzo Allah ya ce inna hadha ad-dini yusr, wannan addini mai sauƙi ne. Walan yushadda ad-dina ahadun, ba wani ɗaya daga cikin wanda ya tsananta maka kansa a cikin wannan addini, wallahi sai addini ya fi ƙarfin shi, sai ya rinjaye shi. In ka ce za ka tsananta, ka ce kai kullum da ka yi azumi, ba za ka iya ba. Ka ce kai kullum sai ka yi kaza, ba mamaki akwai lokacin da ka zo ba za ka iya ba. Sai sa ka ɗauki daidai daidai. Ina ba ta mun fahimta. Sannan na tara shine wanniyatu, da niyya. Wa'innan abubuwa guda tara in babu su babu sallah. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Malaci a sharɗul awwal, shar'i na farko, malam zai kawo mana dalili ko? Daman komai an gina shi ne akan dalili ko? Kuma dalilin daga ina za a samo shi? Qur'ani da hadisi. Qur'ani da hadisi. In an samu a Alqur'ani, yayi manzo Allah ya fassara? Da Allah ya ce mana aqimis salata liduluki shamsi Ila gasaqil layli ko wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ya ce mana mu tsaya da sallah rana karkata. Sai manzo Allah ya mana bayanin wani sallah ne rana karkata za mu shi, azhar da lasar. Aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layli, in dare ya duhu shi ma mai sallah. Sai manzo Allah ya bayanin me magariba da isha'i wa qur'an al-fajr. Sannan kuma mu karanta alqur'ani a sallah idan alfajr ya fito. Sai manzo Allah ya mana bayanin sallah asubahi. Ko kaga Allah shi ya bayanin lokutan, manzo Allah ya bayanin sallolin da sunayensu. Ina ba ta fahimta. Sai sa duk wanda ya ce babu ruwansa da hadisi, a wannan ba musulmi ba ne, kamar ya ce babu ruwansa da manzon Allah ne. Kuma yanzu wani zai iya yin musulunci ba manzon Allah? A wani zai iya yin musulunci ba manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Ai sai sa ma Allah ya aiko mana shi manzon Allah din. Ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum bil mu'minina me harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin aikin alkhairi ne a gare ku ko aikata shi. Bil mu'minina kuma ko ra'ufu da sannan ga mu'mini na tsananin tausaya musu matuƙa. Kaga me ashe mutum ya zo ya ce maka shi babu ruwansa da hadisi, kamar ya ce da iya yin musulunci ba annabi, ba maganan annabi. Yanzu da iya musulunci ba maganan annabi? A'a, akwai ƙalubale a gabansa da yawa. Sai sa ka yi hatara ko ƴaƴanka nawa makaranta za ka kai su. Eh, kar ka kai su makarantar ƴan Kala Kato, kar ka kai su makarantar ƴan Qur'ani zalla. A'a, Qur'ani da hadisi shi da kayi bautan Allah daidai. Allah ce wa man yuti'ir rasula, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya wa manzo Allah, ya biyayya ma Allah ne. Ashe duk wanda ya ce ba ruwansa da manzon Allah, to ba ruwansa da Allah ne. Ina ba ta mafahimta. Kuma wannan kalubalen yana nan tare da mu da yawa. To a 1980 an sami Mai Tatsi ne ko in an ce masa ƙala Rasulullah sallam, sai ce Kala Kato, ko shi ba manzo Allah ba ne ya faɗa, wani ƙato ne kawai ya faɗa. Kaga wannan kuskure ne. To sai yau kuma da sake wani sabon kuma salo, sai a ce yan qur'aniyun. Yanda Mai Tatsi ne yake babu ruwansa da hadisi, to su ma babu ruwansu da hadisi ne. Wai suna iya ce maka da su iya yin musulunci kenan ba Annabi Muhammadu sai wai Annabi Muhammadu ya ce ba, wallahi babu, wallahi ba zai yiwu ba. Don haka mu da muke kai 'ya'yanmu makarantu, musamman irin makaranta muke kai su, da dama sai ga mutum ya tashi yana faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa malamanmu na da wanda suka karanta da mu karatun allo, da ka ga da mu karatun allo da rana, da dare mu karatun allo, amma Alhamis, ranar Alhamis, ran Laraba da ranar Alhamis da daddare za a karanta da mu littattafai. In ba don haka ba, da yanzu mun tashi ma muna faɗa da hadisan. Saboda shi mutum in ba a koya masa abu tun yana yaro ba, to ne tashi yana kin abun. Eh, akwai ƙalubale kuma a gurin musamman malaman da suke tsangayoyi, a rinka karantar da yara hadisan manzon Allah sai da a rinka karantar da yara littattafan fikihu su fahimci addini. Da aka yi mutum da ya haddace Alkur'ani, gwani ne ma, buna ne ma, gangarau ne, amma ba iya wankan janaba ba. Wallahi akwai wani gaddin da na sani, wallahi in yayi mafarki shi ya ce ba wani wanka, ko da ya je ya tsarki ne, gashi Allah ce fa in kuntu junuban fa taharu, in kun yi janaba ku je ku yi tsarki. Kawai sai ya je ya tsarki irin na fitsari. Ka wanda kawo shi haka bai fahimci Alkur'ani ba ne. To sai sa duk makarantar da za mu karantar da yaranmu, ko haddan Alkur'ani ne, to a rinka karantar da su kuma hadisan manzon Allah, don shine yake fasara ayoyin Alkur'anin. Ina ba ta fahimta. Amma ka ɗauki ɗanka kawai ka kai shi makarantar da malamin ma yana faɗa da hadisan manzon Allah sai yana ce maka yana zagin Bukhari da Muslim, kuma kai kana ganin ka kai shi wajen da zai koyi addini. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sai sa iya musu ke iya bakin ƙoƙari wajen gwada mana littattafan hadisan nan dai. Da ka kara yaron ka kara karatun Alkur'ani, da karanta da ka arba'un hadisin ko kamar su arba'un hadisi, kamar su Ta'limul Muta'allim, duka a haddace karantar da mu ba. Littafin da zaka koyi tarbiyya a matsayinka na ɗalibi, yaya zaka koyi tarbiyya ɗin ɗalibta? Sai sa ma a wani waƙensa yake cewa ya ɗalibul ilmu bashiril wara'a wajen Tarki shubha da gurin badar su kama wartafa'a, sai ke cewa ala la tanalu ilmi illa bi sittatin sa'un bika bi majmu'iha wa bayaniha zaka'un wa hirsun wa ibarun wa bulgatin wa irshadil Ustaz wa dulzi zamani. Kaga duk irin wani azara ka kwanta ga Kurdabi ya kuli aya Kurdabi yuddari ko almurtaji masubatil gabbari bismi ilahi abdul maqala fa minhu arju afwan wal iflala. Duka da kai aka karanta da mu saboda me? Saboda mu san muhimmancin wayannan littafin, kar mu tashi muna faɗa da su. In mun tashi muna faɗa da su, to addinin ya zama damuwa. Dan duk mutumin da ya tashi yana faɗa da hadisi, wallahi addinin sa ya zama damuwa. Ko shine sallar sarkin sallah, addinin sa ya zama damuwa. Dan duk mutumin da ke faɗa da hadisi yayi asara. Allah shi kare mu. Mala ya ce al-islam wa didduhu al-kufr. Sharadi na farko shine musulunci. Me kishiyar musulunci? Kafirci. E, kafirci da Hausa me sunan shi? Arnanci. Kafirci a Larabci ne ko? In ba wace da bai san kafirci ba, sai ka ce masa arnanci, shine fasararsa da Hausa. To kishiyan musulunci shine kafirci. In baka musulunci, kana kafirci. Ba wani addini da ka yi, ɗayan cikin biyu ne, ko ka yi musulunci ko ka yi kafirci. Ya sai sa Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata. Sai Allah ce me? Wa zalika dinul qayyima. Da haka musulunci shine addini. Wa man yattaji ghayra Islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya addini ba musulunci ba, kamar da babban murya, yayi asara. Allah ba zai karɓa masa ba. Ran tashi alƙiyama ya taɓe, ya lalace. Inna dina inda Allahi islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba wani addini sai musulunci. Annabawan nan gabaki ɗaya addinin musulunci suka yi, tun daga kan Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su yi wani addini ba sai musulunci. Kiristanci ba addini ba ne, Yahudanci ba addini ba ne, musulunci shine addini. Inna dina inda Allahil islam. Addini a gurin Allah shine musulunci. Wa man yataji ghayra Islami dinan falan yuqbal minhu. Duk wanda ya wani addini ba musulunci ba, Allah ce ba za ka karɓa mushi ba. Kuma dan ka faɗa ka ba ka da mi tsokana ba ne, a haka Allah ya ce. Allah ya sa mu dace. Mala ce wal kafiru amaluhu mardudun. Kafiri aikinsa an miyar mishi, ba za ka karɓa ba. Inda dai ciyar da mutanen duniya gaba ɗaya, wallahi sai mutu yana kafiri, wallahi ba dai amfani da shi kawai wannan ciyarwa. Allah su mala ce walau amila ayyi amalin, ko da yayi kowane irin aiki ne. Mala ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, ma kana lil mushrikina, baya dacewa ga mushrikai an yi amuru masajidallahi, siraya masallatayyan Allah, shahidin ala anfusihim bil kufur, wanda sun tabbatar ma kansu ba musulmai ne, kafirai ne. Allah ce ulaika habitat amaluhum, su wayannan su mutu a kafirci, aikin su ya ɓaci. In kaga Allah ya canza musu aikin su mummuna zama kyakkyawa, in sun musulunta. In sun musulunta, in kafiri ya musulunta, to duk abin da ya aikata a baya musuluncinsa ya shafe masa wannan abu. Inda yanzu kafiri ya shekara 90 yana kafirci, sauran awa ɗaya ya mursa ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. In ya faɗi wannan, ko bai taɓa yin sallah ba, sai aka karɓi rayuwarsa, shikenan shi ɗan aljanna ne, ba wani damuwa. Akwai wani asibiti da na ga wani abin mamaki. Ɗakin asibitin gado ne guda biyu, kowane ɗaki duka akwai masu jinya guda biyu, ɗaya musulmi, ɗaya kuma wanda ba musulma ba, Kirista. A shikenan sai ƴan uwan musulmin ne sai suka ga kamar musulmin da mutuwa zo suna ta masa kalman shahada, suna ta kallaka masa kalman shahada, yana faɗa, sai cap wancan kafirin ita ma sai ta amsa. Tana amsawa sai ta mutu. Kaga shikenan ta huta ita abunta. Yasa manzo Allah ce al-islamu tajibu man qabla, musulunci na yafi abin da aka aikata kafin musulunci din. Kaga duk abin da ta ci da aladen da ta sha da giya da aladen da ta ci da giyan da ta sha da duk abin da ta yi, Allah ya bar mata bonus. Kaga ba zai tambaye Allah, ba zai tambaye ta ba. Amma In musulmin kuma ya mutu ba da kalmar shahada, misali in musulmi ya mutu, da ya mutu a matsayinsa na musulmi ya mutu, da masu tambayoyi, ko ba haka ba ne? Amma ita ba aljanna ne kai tsaye. Don haka a matsayinka na musulmi ba gatan da bai maka musulunci. Wallahi in ka rasa musulunci ka rasa komai, amma duk abin da ka rasa, wallahi in ka samu musulunci ka samu komai. Wannan shi ne gaskiyar magana. Eh, zira ido ka gani wa musulmi, ka zira ido ma wanda ba musulmi ba, wallahi da ka san Allah yana son musulmi. Wallahi da ka san Allah yana son musulmi a tsari kawai na musulmi, tsari kawai na musulmi. Kai ya ai ko misali da muka buga wancan satin ne, a ce yanzu ga wani mutumin da zai wanke wasu gaɓoɓi sau biyar a ini da dare, ga wani wanda sai sati guda ne zai wanke. Dan Allah wane ne mai tsafta? A sati sau ɗaya zai wanke, wannan kuma a kullum sai ya wanke sau biyar. Ka ɗauka a kullum za ka yi wanka sau biyar a misali ba kenan, da Allah za samu wanda ta jikinka. Sai yasa in dai musulmi na bin karantar musulunci, ba ka ji wani wari a jikinsa ba. In ga musulmi yana ɗoyi yana wari, to ya zai karantar musulunci ne. Amma manzo Allah ya ce tsafta mana daga cikin imani, ko? To abin da dama daga wani musulmi ne daga wai tsafta, wai kafiri ne zai koya masa tsafta. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa fi nar hum fiha khalidun. Allah subhanahu wataala ce sannan duk wanda ya mutu a kafirci dai dawoma a cikin wuta. Na wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madauki, wa qadimna ila ma amilu min amalin. Ranar tashin alkiyama za mu gabatar wa kafirai da duk aikin da suka aikata, ko min kashi zafaja Allahu haba'an mansura, sai mu sanya aikin da suke ne suka yi kaman taimaka ma gajiyayye da suka yi, suna ganin kamar ranar alkiyama za samu su a cikin mizanin kyawai ka. To sun mutu a kafirai babu, sai a aikin su sai a gwada musu, sai a mai da shi kura a sheke su, ba su da komai. Saboda me yasa? Saboda ba su yi musulunci ba. Sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani yaron bai hude, ya ce ka faɗi kalma ɗaya kawai, ka ce la ilaha illallah, ka yadda da gaskiya sai Allah, ka yadda ki ba sai ce yadda shi annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne. Shi kenan kawai dan bai hude kawai sai ya amsa, kawai sai amsa kalmar shahada. Kawai sai manzo Allah ya fice da murmushi na amsawa, sai ya rasu. Sai manzo Allah ya fice da murmushi ya ce alhamdulillahi allazi qazahu minan nar. Yabo da godiya tabbata ga Allah wanda ya tsamar da shi daga wuta. Kaga me ya ji mai na kafircin sa, amma me, amma manzon Allah ya laƙana masa kalmar shahada, ya faɗa, ta kasance masa shine gabaki ɗaya iya maganarsa na rayuwarsa. Ya musulunta kenan, ya mutu bai taɓa yin sallah ba, amma shi dan aljanna ne. Kaga me yake gwada maka? Ashe duk aikin da mutum ya aikata na kafirci, in ya musulunta, wannan aikin Allah ba zai duba su ba. Shikenan, yubaddilullahu sayyi'ati hasanat, Allah zai canja miyagun su kyawawa. Saboda me? Ya musulunta. Manzo Allah kuma ce ranar tashi alkiyama da a zo da wani a gwada masa ayyukansa gaba ɗaya, ga ayyukansa gabaki ɗaya mummunan aiki ne, amma ya mutu musulmi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku je ku ɗauko takardar nan guda ɗaya ku sa a mizani. Wata takarda ne? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya mutu a matsayinsa na musulmi, sai a sa sai ta rinjaye wayancan miyagun ayyuka, sai Allah ya ce ya je aljanna. Manzo Allah kuma ya ce wani kuma shi kuma aikin laifinsa 50 ne, aikin ladansa 50 ne. Sai Allah ya ce masa je ka filin alkiyama ka nemo aiki ɗaya. Sai ya zo ya samu wani kuma, shi kuma dukkan aikinsa mummuna ne, ɗaya ne aiki na lada, amma musulmi ne. Sai wannan mai aiki 50-50 ɗin nan da aikin ladansa da aikin laifinsa ɗaya, sai ya zo ya samu wani cewa da Allah tun da aikin ladan kan nan guda ɗaya ne, ba ni mana. Sai ce to tunda in ma ban baka ba, ni ma ba zan je aljanna ba. Shikenan, sai ya bashi. In ya ba sai ya kawo, sai Allah ce je ka aljanna, ina wanda ya baka shi ma ya je aljanna. Sai manzo Allah ya ce shine faɗin Allah, al-akhillahu yawma idhin al-adu ila al-muttaqun. Abokanaye wanda suka yi abokanta kansu ranar tashi alƙiyama da zama makiya juna, sai wanda suka yi abotansu don Allah. Ka ga shi mutumin kirki ne, ka cewa ne ina son yi abokantaka da kai, ba dan abun hannunsa ba, a Kaga mai kula da karatun Alkur'ani ne, kaga mai kula da karanta hadisan manzo Allah ne, kaga mai kula da sallah ne, sai kuka yi abokantaka da shi, to ranar tashin alkiyama da ku so juna. Ina ba ta mun fahimta. Kaga menene duk wannan falalan mutuwa ne da imani. Sai sa abin da muke yawan nana ta, wallahi ba wani gatan da Allah zai maka wanda ya wuce musulunci. Allah ya gama maka komai da yayi ka musulmi. Duk wanda Allah bai yi shi musulmi ba, ko Allah ya bashi dukkan duniya ne gaba ɗaya, wallahi Allah bai masa gata ba, don Allah bai san kafirci da kafirai. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce athani, na biyu, al-aqlu, hankali, wa didduhu al-junun. Kishiyar rashin hankali shine hauka ko? Mala ya ce wal majnunu marfu anhu al-qalam. Shi ma haukaci an daga masa alƙalami, ba a rubuta masa laifi ko lada, hatta yufiqa, har sai ya warke. Sai ya warke ga haukansa, to sai a ci gaba da rubuta masa abubuwa na lada da kuma abubuwa na laifi. Wa dalilu hadis, dalili shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ai dalili shine littafin Allah da sunnan annabi ko? In ba mu ga dai a cikin littafin Allah ba, sai mu duba mu ga me manzon Allah ya ce, domin shine aka ce mun bi shi da mu shiri, wa in tudihu tahtadu. Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi annabi Muhammadu ne muka bi shi da mu shiri. E, kowa idan ya riƙe hannunka, in ji wani babban malami ya ce ka rufe idanun, ai ka buɗe idanunka jarau, in dai sa ka a rami ne ka ce yaya haka, ya ce wallahi in manzon Allah ne ya riƙe hannunka, wallahi ka rufe idanun kan ariji ya sa ka alkhairi ne. E, shi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk yanda annabi ya ce ka yi, wallahi alkhairi ne. Sai sa Anas dan Malik, manzon Allah ya ce masa, Anas, ka zo mu je wa'azi mu aljanu. Suka kama hanya suna shiga daji, suna shiga daji, suna shiga daji, sun tafi daji sosai. Sai manzo Allah ya wani zane haka, sai ce ma Anas ya shiga ciki. Sai ya shiga ciki. Sai manzo Allah ya ce masa, duk abin da ka ji kar ka fita, kar ka fita, ko me ka ji kar ka fita, sai na zo. Manzo Allah ka ba ya shiga daji sosai sosai. Anas sai ce sai ina jin rigigigigigi kamar dan fita da gudu, sai na tuna maganar manzo Allah, sai na tsaya kyam. Ya ce ina ta jin hargowa a kala daban-daban, in na yi yunkura zan fita, sai in ji maganar manzo Allah, sai in zauna a gurin. Sai ga manzo Allah ya dawo. Sai manzo Allah ya ce mana fito mu tafi. Ka fito. Suka kama ya, sai Anas yana ba da labari wa manzon Allah. Sai manzo Allah ya ce inda ka fita da sai dai mu haɗu da kai a ranar alkiyama. Kaga me? Ashe in dai manzon Allah ce maka yi abu, to wallahi magana ya kare. Wallahi mu duk abin da manzon Allah ya ce mu yi, wallahi za mu iya bakin ƙoƙari mu, don babu wanda in mun bi shi kai tsaye wallahi mu yan aljanna ne sai ne Muhammadu. Sai yasa babban malamin alfa zai ce da a kulli qaulin inda qaulin Muhammadin, akan bar maganan kowa, wallahi ga magana ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa mai zuriya ce wa ma alayka illa ittiba'i sunnatin nabiyina ɗau an wa karan. Ba abin da ke kanka wallahi sai ka bi sunnan annabi, kana so ko baka so, dole. Sai Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu bi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ba masu imani ba ne. Allah ya rantse da kansa ya ce ba masu imani ba ne sai sun sanya manzon Allah ya zama alƙalin su. Sun yi rikici, manzon Allah ya ce musu haka, su yadda. In sun yi rikici su yadda, za su wajen manzon Allah ya musu hukunci. Sannan manzon Allah ya yanke hukuncin, ba za su ji ƙunshi ba a cikin ransu, sannan za su miƙa waya wa manzon Allah. Su ne masu imani gaskiya. Sai samu duk abin da annabi ya ce za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun aikata. Wallahi duk abin da annabi ya ce ai ba, wallahi ko iyayenmu suna so, wallahi mu manzon Allah bi iyayenmu. Wannan shine maganan gaskiya. Duk musulmi kuma ya kamata ya zama haka. In dai manzon Allah ya yi magana, in wani ya yi magana ya saba wa na manzon Allah, akan ajiye maganan kowaye a ɗauki maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nun amala ya ce wa dalilin hadis, dalili shine hadisin manzo Allah, rufi alqalamu an thalasin, an ɗauki alƙalami wasu mutane uku, annaimu hatta yastayqiza, mai bacci sai ya farka, wal majnun, mahaukaci, hatta yufiqa, har sai ya warke ya bar haukan, wasagiru, yaro ƙarami, hatta ya buluga, har sai ya balaga.
Ina ba ta mun fahimta. Na'am, Allah ya samu dace. Sa malamai suka yi saɓani, shin yara irin wayannan ƙananun sun yi aikin alkhairi? Tunda ba za a rubuta musu sharri ba, ba alkhairi, aikin alkhairin su ya da? Sai wasu malamai suka ce da ba ma iyayensu ne ladan. Sun gaba da dalilin wancan matan ko suna cikin tafiya ne da su tafi aikin haji, sai ta tambaye manzo Allah, ta daga wani dan ƙaramin yaro ta ce akwai aikin haji akan wannan? Sai manzo Allah ya ce eh, zai yi aikin haji amma ladan naki. To wasu malamai suna gani in mutum bai balaga ba ya aiki na alkhairi, ladan yana gurin iyayen shi. Wallahu ta'ala bisa, Allah ne bar maka sani. Ina ba ta mun fahimta. Insha Allah anan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren yana buƙatan gyara, inda ni da ku baki da mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam. Na'am. Na'am. Baka nan ne, mun yi bayanin sa a farkon karatu ko? Eh, mun yi bayani a farkon karatu. Mun ce akwai mutumin da ya sabbaba hauka ma kansa. Shine ya sha ƙwaya, har ma ce ko ya sha Emzolyn ko Totolin, ya sha overdose, ya hauka ce ya burkice. To malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce wanda ya sabbaba ma kansa hauka, duk sallan da ake bin sa sai ya biya. Ina ga shi da tambayar ga ko? Eh, ai mun ya barka karatu baka nan ne. Na Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alai. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qaru ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, muna tawassuli da suna ga kyawu wa'annan fitintunu da suke fuskantar mu da wanda suka iske, muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya yi mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin anguwanninmu da garuruwanmu da Najeriya baki ɗaya, da dukkan garuruwan musulmi baki ɗaya, da dukkan duniya baki ɗaya. اللهم ثبت أقدامنا على اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.